Ai zagaye na tafi manya-manyan mutanen unguwar nan masu mutunci. Aka ce mun in je gurin Malam Ayuba shine kat ina son labarin wannan yaron. To shi na je na samu na ce tsakani da Allah kana da 'ya'ya ina da su. Ba za ka so abin da zai ɓata wa 'ya'yana ba, ba zan so wanda zai ɓata ma ba. Me ya gaskiya asalin wannan yaro? Ya ce duk unguwar nan ba wanda zai gaya maka asalinsa. A'a. Rakiya.
Na'am.
Shi wannan Malam Ayuban ke matar aure ce a gida ba za ki san shi ba. To mijin uwarsa ne shi wannan yaron kuma shi ya bani labarin. Rabi ya bani. To muna cikin magana aka yi mara waya sai ce to da Allah ɗan yi haƙuri ma ƙarasa labarin. Wannan shine wannan mara kunyan take cewa jita-jita.
To, ikon Allah, kin dai ji abin da aka ce. Kina ji? Za ki rabu da yaron nan ko kuwa yaya kike so?
To, wannan dai ba dogon zance za a tsaya yi ba. Ya rage ruwanki yanzu ki zaɓi na zaɓe. Ko ki bi hanya mai kyau, kin san dai iyaye, yadda muka zama iyayen nan, haka in kika auri ko ma waye za ki zama uwa, za ki haifi 'ya'yanki, ba za su taɓa binki ba. Saboda haka kika yi. Don haka ya rage ruwanki yanzu ki bi zancenmu ki zauna lafiya a duniya da lahira, ko kuma ki bijirewa zancenmu ki haɗu da azaba a nan da can.
Kaga, malam, ya maganan yaron nan da ya zo yake santa. Inda hali a je a samu a yi masa magana mana.
To yanzu yaro da ta zo ta yi masa wulaƙanci ya daina sauraron ta wata da watanni, ai ba lalle ne yanzu a saurare shi ba. Kuma kin san an ce masu iya magana sun ce wato matar shige ba ta daraja. Yanzu an je an kirawo shi kenan rasa yadda za a yi aka kira shi. Kuma yaro ne kamar wali.
Kuma wallahi ba na son shi, kar ku yi min auren dole.
To ba za mu miki auren dole ba, amma ke ki mana dole ki mu aura miki wanda ba masu mu ma. Shi ba kya son wannan ko? To mu kuma ba ma son wancan. To yanzu tsakanin mu da ke kenan waye ya kamata ya zama a gaba? Ki yanke mana hukunci. Mu ba ma son sa wannan din. Ke kuma ba kya son wancan din da muke so. To faɗi yadda kike so a yi.
Au, so kike a baki da wancan kenan. Wanda bai san ma me yake ciki ba, bai ma san ko shi waye, bai ma san kansa ba. To ba zai yiwu ba. Wannan yaron shi za a je a yi masa magana, ko da abin ya daɗe ai ruwa yana maganin dauɗa ai. Ba maganan an cusa masa ita, kawai a je a tuntuɓe shi. Kuma haka ɗin ne ma ya ce haka ɗin ne ma tunda tun lokacin da take yake son ta ai ta ƙi yarda da shi, saboda haka a je a yi wanda za a yi tunda ita ta ga haka ya dace mata.
Ke kika haife ta, ba ni buta nan ne jiyan alwala ke in ya so sai ku karke ke da ita.
Tunda ke kin zama shashasha, kin zama nusara abin da kike so ki kenan, shikenan sai ki ci gaba. Dan ki ji in gaya miki, wallahi wallahi ba za mu taba zira ido in ganki in baki a haka ba. Ƙarya kike yi. In za ma ki canza gara ki canza, in ma baki canja ba ina iya canja ki ko da tsiya ko da arziki wallahi kin ga tafiyata.
Wake Salandiyon, wai ya na ga kina neman kunce mun zani a kasuwa ne, me ke faruwa?
In kana cin ƙasa ka kiyaye ta shiru, dan wallahi duk abin da kake a cikin gidan nan ko zan fallasa ka kowa ya sani.
Ani na san na shiga uku a wajenki, tunda aka yi walƙiya kika gane me nake yi. Dawisu gidan ado, Dawisu sarkin wanka, Salandiyon manyan mata, mazan gaban ki duk mata ne. A tare a buge ba dama, a bari ki wuce ga haushi, ina za ki je ne na ga kin ɗau wankan yamma.
Ina ruwanka da inda zan je, ka aike ni ne? Ni kaga tafiya ta.
Allah lafiya. Wannan kwankwaso kamar an gasa mandiri. Wannan za mu tsaya da ita a gidan nan. Ke, ke, siyana kike ko zo nan? Siyana ne ko zo. Yanzu ke duk wannan iyayen da ake a cikin gidan nan da bala'in da ake duk kina gidan nan, kika kasa fitowa ki ce as.
Ina nan wallahi, kanti na je siyan madara.
Sayan me?
Madara.
Mame?
Madara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ashe ke duk zaman da muke mugun zama yake kina ɗaya daga cikin mahassadana, maƙiyana. Ina sai da abin sai kin tafi wani waje ki so madara?
Yo, me za a yi wa hasada a nan gurin? Wa ma kuma zai sai kayanka mai bala'i yan tsada?
Ke ake sayan ki haka? Marar kunya duba ta, sai ka ce.